Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, kamar yadda na shaida muku ne, kafin mu tafi amsa wannan sako, za mu zauna da young researcher, kuma yanzu haka ya shigo kuma muna tare da shi. A young researcher, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi.
Duk da mun maka bazata.
Gaskiya ne.
Ba mu gaya muka za mu shigo Jos ba. To amma yanayi ne yasa har Abu Abrar ya yi magana.
Gaskiya ne,
Muka ce to a nemo mana young researcher saboda ni personally kana burge ni.
Gaskiya ne.
Personally, saboda ɗin da na ga kayi abin nan audio, abu biyu yasa nakan kalla, nakan saurara. Saboda jin da kake turanci kana burge ni gaskiya, saboda in ina ji sai ji kamar baturen ne yake turanci, gaskiya magana. Sannan na biyu kuma, kana ɗauko mana ne daga source ɗin ka fassara mana abin da suka ce. To kaga wannan
Share from the horse's mouth, right?
Yawwa.
Waka a bakin mai ita.
To ka gani, to wannan shine.
Gaskiya ne.
To za mu so ka gabatar da kanka ga masu kallo.
To, assalamu alaikum masu sauraron mu, kamar da kuka sani dai, ni ne Aminu Abubakar, dan uwan Sabu Abrar na Jos ɗin nan. Ni ma yau zan kwaikwayi mai gidana, daga Jos nake. So kamar da kuka sani dai, shi dai Pi ɗin nan yana ta samun karfuwa a duniya a koda yaushe, kuma masana ma har kullum suna daɗa nazari a kai. Da kaga shi crypto in general din crypto industry an raba shi ne into two different categories. Akwai suka ce alternative coin ko bayan Bitcoin kenan, duk wani coin sunan shi alternative coin. So bayan Pi ya zo ana daɗa fahimtar shi, by time goes on sai kuma ya zama na cewa an gano a so ai kenan coins kala uku ne: akwai shi Pi din, akwai kuma alternative coins duka sauran bayan Bitcoin kenan. Kasancewa yana da features da dama wanda zai iya taking over finances na duniya, kamar yadda mun sha faɗin irin wannan, saboda ya zo da financial inclusion. Kuma kamar yadda kuka ga wannan update din da aka yi na cewa yanzu kowa, you do not have to refer someone. Kai kanka in ka zo shiga a matsayinka na newbie wanda baka taba shiga harkan ba, za ka iya shiga direct. Kaga duk da yana cikin financial inclusion din, a tafi da kowa.
So the system din ya canza kenan.
Exactly.
Ba da sai a yi referring ba.
Yes, da dole sai ka samu wani dan family ɗin nan na Pi, so yanzu kai kowa ma ya shiga.
To me yasa haka?
Eh, so ai duk yana cikin inclusiveness din shi na shi Pi din ne, ko ba haka ba? Ana so ya zama da dai kowa ya shiga cikin harkan. Ina ga gaskiya shine wannan, ni a lissafi na kenan. So saboda ka san ba komai dai suke gaya mana ba, sai dai mu yi hasashen mu.
To amma mafi yawanci wanda suke jin muryoyinka, misali ko sun meeting ne ko sun dan tattauna wani abu, za ka ce bari ka yi ƙoƙari ka fassara waɗannan abin da suka Yi.
suka ce. I don't get you. Kace?
Kaman misali most of the voices ɗinka, za ka ga kana karanta wayansu abubuwa ne daga gare su da turanci, tunda ai su ba da wasu suke turo da sakonninsu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, na'am.
Sai ka karanta da turanci, sai mu kuma da yake ba ma jin turanci gaskiya sai ka fassara mana da
A kara makallawa ya kana ba ku Aji
janna. Ai gaskiya nake gaya maka.
Akwai
Sai ka domin gaskiya, to be honest with you, ni nakan karanta abubuwan su dai, amma I enjoy kaka rage min aiki ne saboda na fi jin yaren Hausa fiye da
Exactly, point da nake so na kawo kenan. Mutane yawa a responsibilities, burdens sun musu yawa, ɗawainiya ya yi yawa. So wani ya ce da dama dai haka nan an fi ni sosai, eh, an fi ni komai da komai. So amma da yake responsibilities sun ma mutane yawa, sun yadda da abin da nake yi, sai su ce to bari su saurari nawan. Amma ba wai A'a.
Ba kana da mata ba? Baka da mata? La.
Wannan sai yau ga abu.
Ashe ruwan wanka ma kai makanka ke la ya ɗauka kana da mata. Amma bari dan yi tambaya da ya dan fita wajen Pi, ka yi haƙuri, is your personal, amma ba za ka ansa ba ka ce is okay.
Ba damuwa.
Yadda kake turancin nan, dama haka kake tun makaranta ko a daga baya ne?
Eh, gaskiya tun makaranta haka nake.
kawai saboda Pi ɗin nan ne abun
Ni ina da wani abu, bari na faɗa, wani personal abu.
A community ɗinmu, ka gane, da na biye wa mutane turanci ma ba zan iya ba gaskiya. So haka Pi ɗin ma da na biye wa mutane ba zan iya ba. So kawai in kai da abu, kawai just be yourself, embrace yourself kawai, provided you believe in something, that is it.
Kuma dama kai haka kake, in kai magana ɗaya biyu sai ka je turanci. Ban sani ba, masu kallo suna yawan suna duk mutanenmu da muke Pi, bana tunanin ka taɓa yin video ko?
A ban taɓa ba gaskiya.
Yawa, this is the first time.
Yes.
Yawa, ni ma na ɗan kwaikwayo, na ce this is the first time, ni ma na ɗan kwaikwaye shi. Yawa, ban sani ba ko akwai wasu abubuwa za ka iya karanta wa mutane, don mutane mutum zai sha'awa ya ga yadda kake karatun kana fassarawa at the same time.
Na'am, so akwai abin karantawa ne yanzu ana?
Gaskiya ni ban shirya ma wannan abun ba, amma bari Abu Abra zai binciko mana, in ya binciko zai miƙo mana.
To, amma da sa
Kafin ya binciko mana, yaya kake ganin karɓan Pi a arewacin Najeriya?
So karɓan Pi a arewacin Najeriya ya zo ne ya encompassing different aspects of life. Kowa da yanayin yadda zai karɓe shi. Kaga yan films ɗin nan, yan Kannywood suna yin programs. Wani fa daga nan ya zo ya karɓe shi, ya zo wai bayan ya gama irin insulting ɗina a baya, sai ya zo ce, "Kai, abin nan naku serious ne fa." Kuma gashi barkwanci ya je ya gani kuma ya dawo gare ni. Shi ne ce, "To ni ba zan baka wannan ba, voices ina ka saurara until after you pay me some certain amount of money. Sai ka biya ni." Amma kaga a media kyauta nake sharing, wanda suka insulting ɗina kuma sai sun biya ni nake ba su. So kaga shi we have to promote by daga masu barkwancin su Oga Abu Abra da sauran, gashi na muna tare da shi, sauran dai mutane da dama wanda suke da ilimi ta bangarori da dama. Yana da kyau a promoting Pi din, kowa daga akwai sigan da zai iya karɓa.
Yaya kake ganin karɓan Pi in ka kwatanta lokacin da ya fara zuwa ana ta muku dariya, Yanzu ga shar ka bada misali ma wani yana associate ɗinka bai, now he's a pioneer.
Na'am. Har future billionaire suka samu wai alai yanzu ina zuwa wucewa haka da an ce wai future billionaire. So yanzu sun daina faɗa saboda dama dalilin da yasa suke faɗa ɗin kamar tsokana ne. Yanzu kuma da dama za ka ga an zo, "Yaya abin nan naku yake?" Ce, "I will not say a word, ka biya in tura maka." Sai ka je ka saurara. Shi kenan yadda muke yi da su kenan. So kaga an samu gagarumin nasara.
Zuwa yaushe ne kake ganin Pi ɗin nan zai kan kama a duniya, ba ma maganar Najeriya?
To, a duniya?
Eh.
Eto, Pi gaskiya it has already succeeded. Ta riga ta yi nasara gaskiya, ta riga ta karfu. So a nan ne mu Najeriya gaskiya the progress is a gradual process. Sai a hankali a hankali ne take karfuwa gaskiya a nan ƙasar mu Najeriya. Amma in ka duba China a yanzu haka businesses sun riga sun kan kama already da shi Pi din. Kuma ina ga dalilin ma da yasa kenan a sassan malls malls da dama suka ce kowace ƙasa ta fara riƙe kanta tukuna a ga yanayin seriousness na mutane ko yawwa. So ina ga wannan dalilin kenan, amma Allah da nan din ma a hankali za a zo a karfa ai. Wai an ce Rome wasn't built in a day ko? Gaskiya ne.
Wannan haka yake. To idan muka duba pioneers, mafi yawanci matasa ne wanda suka fito fili. Akwai abin da ake ce mishi security circle ne ko?
Yeah, security circle.
Yawa, to security circle ɗin nan ya tona asirin mutane da yawa wanda kwata-kwata baka tunani. Me yasa su manyan suke ba su taɓa fitowa? Kamar misali, ban sani ba, ne kun fi mu bincike, ba ta ya taɓa fitowa ya ce jama'a ku yi Pi, kamar yadda sauran ƙasashen duniya zaka ga manyan mutane su fito su gaya ma ƙasashen su?
su gaya Mutane.
Ban sani ba ko Pantami ya taɓa.
Ka san mu ƙasar mu nan gaskiya mutane fa ko mai kai sai an insulting ɗinka. So ina ga irin wannan dalilin ne yasa ya ɓoye kanshi, ko ba haka ba? Wai don baya son mutane su yi ba, amma baka tunanin ya saka wasu suna promoting abin from behind the scenes?
Kamar ta ina ya za a ba mu misali?
Akwai makusantan shi, ko ba haka ba? Wanda ta yiwu suna promoting.
How? An samu An samu wani abu nan din, in an samu ba mu.
Wannan hasashe ne. Akwai wasu da ta yiwu akwai makusantan shi da suke promoting project din, ko ba haka
Don saboda ko a media, conventional media, television kenan, mafi yawancin programs sun kaka na television kamar ana condemning ɗin Pi ɗin ne.
Gaskiya ne.
Sai yan social media ne zaka ga ake hira da ire-iren ku da ake son kun san abu, amma in ka duba mafi yawancin conventional TV za su gayyato wanda yake against din ne ya sare wa mutane gwiwa.
Gaskiya ne. So amma idan ka lura ko su American idan suna Idan suna conventions.
Yawa, To ba mu karka damu, ba mun an samu.
Okay, ko su
Na'am.
Ga headline ɗin.
Okay. To ga wani wannan Oga Abu Abrar ya kawo mana wani news hakan nan zamu
Za a fassara mana yau.
Wai pound sterling going below parity against euro and dollar. So ita kuɗin pound kenan tana gangarawa Idan ka kwatanta ta da yadda take da dola, kenan tana sake darajanta yana sake karyewa. The British pound is undergone a major adjustment lower than will only end once it has fallen below parity. So ita wannan British pound din tana gangarawa a hankali a hankali. In aka lissafa ta, tana gangarawa ko aka lissafa ta da yadda take in aka compare ɗinta da dollar. Says a leading economist, in ji wani economist wanda yake yana cikin manyan economists da ake ji da su hakan nan. Lawrence Summers sunan shi kenan, former US Secretary of the Treasury. So shi wannan ya kasance tsohon sakatare na USA ne wanda yake ma'ajin ma'adanan kuɗinsu ne hakan nan. Former director of the US National Economic Council and former chief economist for the World Bank. Kuma ya kasance shine wato ainihin tsohon director na National Economics ɗinsu.
To.
Ko?
Masha Allah, mun gode. Dama dan muna so ne ka karanta saboda masu kallo su ji yanda ainihin kake, saboda mutum zai ta imagining ne cewa to wannan na ma zan ga yadda yake karantawa.
Thank you. So much.
Dalilin da ya sa muka yi kwaɗayi ka karanta, al'umma yan uwanka pioneers ainihin su ganka, kuma zumunci zai ƙara kulluwa, kamar yadda mun yi hira da Malam Musa, gashi mun yi hira da Malam Abu Abrar, yau kuma gashi muna yi da kai, wanda yake a hankali har za mu kai gurin su Dr. Sani da makamantansu, duk muryoyinsu muke ji, amma muna da buƙatar mu zaƙo ku mu riƙa hira da ku saboda ainihin al'umma su gani, tunda wannan harka ne na social media, tunda shi faɗin an fi tallan shi ne a social media da ainihin makamantansu.
Gaskiya ne.
Ɗazu kana gaya mana cewa kila saboda halayen mutane mu ne sa irin su Minista Pantami da sauransu ba su
Yawwa, exactly. We were on that point, right? So shi wannan in ka lura su kansu American, ai ana yin conventions da conferences da dama haka. Ka taɓa ji an ambaci kalman Pi? Amma kai kana ji ai su oganin namu da suka gano Pi ake nufi, ai ba wai kawai Pi ɗin aka ce ba suka gano. Features ɗin da suka ana magana ne irin su inclusiveness ɗin su transparency etc. Ko? So kaga